Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu, inda zamu je kai tsaye zamu nuna muku yadda zaka mai da wayarka ta koma kamar kwamfuta, ma'ana kwamfuta desktop. So me amfanin wannan bidiyon? Na san mutane za su iya yin wannan tambayar ko da a cikin zukatansu ne. To amfanin mai da waya ta koma kamar desktop shine akwai abubuwa da dama wanda ba sa yiwuwa a yi su a wayar hannayenmu sai dai a kwamfuta desktop. So don haka ne masu bincike suka yi bincike, suka yi ƙoƙari, suka gano, suka yi ƙirƙiro wani application guda ɗaya wanda zaka iya bi ta wannan hanyar ka mai da wayarka ta koma kamar kwamfuta desktop. Duk wani abun da mai kwamfuta zai yi, kai ma zaka yi shi ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da kuma dole sai ka ce ka mallaki desktop don yin wani abu makamancin shi ba. Misali, amfanin wannan bidiyon zai fi ƙarfi ne ga misali mutanen da suke harkar YouTube, ma'ana YouTubers wanda suke aikin YouTube, kamar bloggers wanda suke yin harkar website, kamar mai amfani a Facebook yana da shafi babba haka da ke amfani da shi kila a Facebook. So dukan ku wannan abu zai muku amfani. Misali, da farko kafin ka mai da wayarka ta koma kamar kwamfuta desktop, kana buƙatar application guda ɗaya, shine Chrome. Chrome shine wannan Chrome browser kenan. So idan kana da shi, alhamdulillah, shi kenan, sai mu je kai tsaye mu nuna ma yanda zaka mai da wayarka ta koma kamar desktop. Idan kuma baka da shi, sai ka shiga Play Store naka, kai searching Chrome, sai ka sako da shi kan installing. To shi kenan, ka mallake shi. So bayan ka sako da manhajar Chrome, shine abin da zamu yi na farko shine zamu buɗe data. Misali, bayan mun buɗe data, sai mu shiga manhajar Chrome. To wannan shine asalin cikin Chrome, amma fuskar farko idan ka shigo, abin da zai nuna maka shine kamar haka. Yes, kamar wannan da kuke gani. Misali, gashi nan YouTube, WhatsApp da sauransu da waye. So babban abin da ya kamata kai anan shine kafin ka mai da a wayarka da kuma kamar desktop, zaka zo nan sama sai ka danna wannan guda uku. So yanzu misali gashi ya baka options da yawa, ga su nan barkatai. To sai ka shigo nan daidai nan da aka rubuta desktop site ɗin nan, desktop site, sai ka clicking akan nan, sai ka ɗan jira na 'yan lokuta, insha Allah zai koma kamar kwamfuta desktop. Yes, to alhamdulillah, yanzu shikenan wayar mu ta koma kamar kwamfuta. Duk wani abu da mai kwamfuta zai iya yi, mu za mu yi shi. Ya za ya gane haka kenan? Yanzu inda za mu yi magana haka shine za mu shiga YouTube misali, sai mu ɗan jira ɗan lokaci, insha Allah zai buɗe ba tare da ya ɓata lokaci ba. So alhamdulillah, yanzu muna cikin YouTube, asalin YouTube home kenan, home YouTube. Yanzu kuma ga bidiyoyi ya nuno su ba kamar yadda wayar mu take nunawa ba. Misali, ga su nan barkatai a jere kamar muna amfani da desktop ne. Idan muna so mu gane cewa lallai wannan tsari yayi kamar desktop shine sai mu zo mu cire desktop site misali, sai mu ɗan jira ɗan lokaci. Yanzu duba ku gani, yanzu kuma ga asalin yadda ke nunawa a waya kenan. Wannan asalin fuskar waya kenan. Shi kuma yanzu misali sai mu je mu ƙara maida wayar mu ta koma kamar desktop, sai mu danna nan, sai mu ɗan jira ɗan lokaci. So wayar mu ta koma kamar desktop. To yanzu a wannan tsarin dai zaka iya shiga channel ɗin ka editing ɗin abubuwan da zaka iya editing da dama idan harkar YouTube kake. Idan website ne ma, a nan ne zaka iya editing wasu abubuwa da sauransu. Idan ma Facebook ne, akwai abubuwa da dama dai wanda ba za ka iya yi ba, dole sai ka mai da wayarka ta koma kamar desktop. Yanzu duk wani abu da mai desktop zai iya yi, insha Allahu kai ma za ka yi shi idan ka bi wannan tsarin. Nan ɓangaren YouTube kenan. Haka shi ma Facebook idan ka shiga misali, ɗan jira ɗan lokaci. To yanzu kun ga ya buɗe. To shi ma haka, shi ma Facebook kun ga ya ba mu fuskar desktop ne ba fuskar waya ba. To duk inda ka shiga dai zai nuna maka desktop site ne, ma'ana kamar kana amfani da desktop a cikin sauƙi insha Allah. To alhamdulillah, wannan shine abin da zamu koyar, amma daga baya zamu biyo ku da wasu bidiyoyi da dama wanda za mu yi amfani da wannan desktop site ɗin mu saita wasu abubuwa ta yadda kuma za ku koya ku kuma kalla ku koyar da waƴansu kuma insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar mu ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda bai mana subscribing ba, ya daure mana subscribing domin samun bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Wanda ya mana subscribing kuma ya ci gaba da bibiyar mu, sannan ku mana liking ɗin wannan bidiyon idan ya burge ku, domin kuwa liking ɗin bidiyo yana taimakawa wajen yaɗuwar shi zuwa ga al'umma domin su ma su gani su amfana. Mun gode, sai mun ƙara jamewa da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.